بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa juna gaisuwa ta fatan alkhairi da muka haɗu a nan masallacin jami'ar ATBU a nan Bauchi domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan wata na Ramadan, a yau 16 ga watan Ramadan na shekara 1443 tun bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. 17 kenan ga watan 4 na shekara ta 2022 miladiya. Muna karatu a cikin farko-farkon Suratul Baqara, inda jiya muka fara bayani dangane da inda Allah Maɗaukakin Sarki ya koro bayani dangane da munafukai waɗanda suke ɓoye kafirci su bayyana imani. Mun karanta ayoyi na farko-farko: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, fi qulubihim marad fazadahum Allahu maradan wa lahum adhabun alim bima kanu yakdhibun. Yau za mu dora daga nan da yardar Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Na'am.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم, idan aka ce da su, la tufsidu fil ard, kar ku yi barna a bayan ƙasa, qalu inna ma nahnu muslihun, sai su amsa da cewa ai mu kam masu kawo gyara ne. Ala, Allah ce ku saurara, ba haka ba ne. Innahum humul mufsidun, hakikanin al'amarin shine waɗannan su ne ainihin mabarnata. Walakin ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun, sai dai su ba sa faɗaka akan haka. Wa idza qila lahum, idan ko aka ce da su, aminu kama amana nas, ku yi imani mana kamar yadda sauran mutane muminai suka yi imani, imani na gaskiya, imani irin na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, qalu, sai su amsa da cewa anu'minu kama amana sufaha, kuna tsammani za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani?
Ala, Allah ce ku saurara, innahum humus sufaha, su ɗinnan su ne ainihin wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai su ba sa sanin hakan. Allah yana ci gaba da gaya mana daga cikin miyagun siffofin munafukai shine suna aikata wani abu daban, kuma sai su faɗi kishiyar abin da suke aikatawa akan a hakan suke. Suna ɓarna, amma sai su riƙa cewa su masu gyara ne. Su wawaye ne, amma sai su ce waɗansu wawaye ne. Kullum suna ƙoƙarin abin da ake ce kalbul haqa'iq, gaskiyar zance sai su rine ta, sai ta nuna wani sakamako daban. Balbela da farinta kana gani, sai su ce da kai baka ce, kuma su yi zancen da zai iya sa wanda yake wawa irinsu ya rudu har ya ɗauka balbela baka ce, duk da yana ganin ta a fara. Wannan shine siffar munafukai. Wa idza qila lahum, idan aka ce da su, idan mai musu nasiha, mai musu wa'azi, mai son nusar da su da nuna musu hanya ta gaskiya, saboda ba a barin su a yadda suke na ɓarnan ba tare da an musu gyara ba, amma ba sa karɓar gyara. Idan aka ce da su la tufsidu fil ardi, mana la tas'au fil ardi fasadan, kar ku rinka yaɗa barna a ban ƙasa. La tufsidu fil ardi bin nifaqi wa shirki wal kufri wal ma'siyati wal fusuq. Duk abin da yake na barna, munafincin da kuke kai, da shirka da kafirci da laifuffuka da fasikanci, duk ku daina mana. La tufsidu fil ard li'anna hadhihi biha fasadul ard, saboda waɗannan abubuwan da su ƙasa take ɓaci. Idan kuna kafirci, kuna munafunci, da su ƙasa za ta ɓaci, saboda su ne asalin fitina. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Fitina ta shirka nan ta fi muni sama da barna ta zubar da jini. Don haka wannan abin da kuke yi din shi ke jawo Allah ya fushi har ƙasa ta ɓaci. Don haka ku daina ɓata ƙasa, ku daina zama sanadiyar da ƙasa za ta lalace. Sannan kuma ku daina abubuwan da kuke yi na haɗa wannan da wancan da kitsa munafuncin da zai iya sa har a yi faɗa, har a zubar da jini. Duk abin da zai sa ba za a samu zaman lafiya ba, kar ku rinka zama masu taka rawa wajen tabbatar da shi. Duk abin da zai kawo barna a bayan ƙasa, ku je ku haɗa wannan ya cuci wancan, ku haɗa wancan ya danne haƙƙin wannan, ku yi duk abin da zai sa a rinka barna a bayan ƙasa, kar ku riƙa haka. La tufsidu fil ard. Qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihun lasna bi mufsidin. Mu ba masu barna ba ne, mu ai masu kawo gyara ne. Idan kaga mun je nan mun je can, muna ƙoƙari ne mu gyara al'amura. Shine ma'anar inna ma nahnu muslihun, ai amalu na islah, aikin mu shine ƙoƙarin gyarawa. An fahimta ko? Wannan shine abin da su munafukai koyaushe za su rinka cewa su ƙoƙarin su gyara ne. Shine Allah madaukakin sarki ya ce ala innahum humul mufsidun. Allah ya ce ku saurara, waɗannan su ne asalin masu ɓarna. Waɗanda ke cewa su ne masu gyaran nan, Allah ya ce su ne ma maɓarnatan. Bai ce ma ala inna humul mufsidun ba, shi ma da yayi waɗannan maɓarnata ne, a'a, sai ce ala innahum humul mufsidun. In kana neman maɓarnata, to ba maɓarnata kamar munafukai. Walakin la yash'urun, walakin la yadrun, amma su ba sa sani. Allah ya ce ala, sai da ya fara da cewa ala. Wannan ana ce masa harful istiftah, wato harafi ne da ake buɗe zance da shi. Yana zuwa ko zama littanbih don ya jawo hankali kamar na nan, ala innahum humul mufsidun, ko kuma ya zo wato litahqiqil kalam alladhi ya'ti ba'dahu, don ya tabbatar da wata magana a gaba. Yakan zo don ya jawo hankalinka ka saurari me zai ce, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To tunda ka kawo nan, kawo wani ma ala din.
ألا إن لله ما في السماوات وما في الأرض.
Ala inna lillahi ma fi samawati wal ard.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
A'a, wancan ala inna lillahi man fi samawati shine wannan da ka karanta.
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
To ka wancan din.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض وما يتبع قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا.
Qad ya'lamu ma antum alayhi. Na'am.
والله بكل شيء عليم.
Kara mana ɗaya. Ala inna adan kafaru rabbahum.
ألا إن عادا كفروا ربهم. ألا بعدا لعاد قوم هود.
Wani ma.
ألا إن ثمود كفروا ربهم. ألا بعدا لثمود.
Wani ma. Ala bu'dan limadyana kama ba'idat samud.
ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Duk inda kuka ji wannan ala ala din, ana yin tambihi ne akan a jawo hankalinka don ka saurari me za a faɗa. Sannan kuma yakan zo don ya nuna maganar da za a faɗa a gaba, ka tsaya ka saurare ta, tana rusa maganar da aka yi a baya. Kaga nan sun ce inna ma nahnu muslihun, mu masu gyara ne. Sai Allah ce ala innahum humul mufsidun. A'a, ba haka ba ne. Asalin zancen waɗannan su ne mabarnata, walakin la yash'urun, sai dai su ba sa sanin hakan. Wannan shine ma'anan inda wato ala take zuwa. Don haka a nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku saurara, innahum humul mufsidun, duk abin da suka faɗan nan ƙaryar banza ce, su ba masu gyara ba ne, su ne ma asalin maɓarnata. Idan kana neman maɓarnata lamba ɗaya, to ka samu munafukai. Walakin la yash'urun, sai dai su ba sa sanin haka. Al-imam al-Qurtubi a nan wurin ya kawo ta magana ta Ibnu Kaisan da cewa me yasa Allah ya ce walakin la yash'urun, su ba su sani ba, amma kuma aka kama su laifi akan abin da ba su sani ba? Ai a musulunci abin da baka sani ba akwai uzuri akai. To me yasa aka faɗe shi fi siyaqi dham, duk da cewa la yash'urun, a can gaba kuma la ya'lamun? Kaifa yadhummu man la ya'lam? Ya zai zargi wanda bai sani ba? Yace saboda amsa ɗayan biyu ce. Ko dai ya zama ma'anarsa shine su sun ɗauka ɓarnar da suke yi ɗin nan, wanda suke ɓoye ta suke ce gyara ne, sun ɗauka ba a gane ba, sai suke ci gaba da yi, kuma suna cewa, suna kururutawa cewa mu gyara suke. Walakin la yash'urun, su ba su sani cewa annan nasa yadruna annahum humul mufsidun, mutane sun gane su cewa ƙarya suke yi. An fahimta? Ko kuma ya zama suna nufi kamar yadda Allah ya faɗa a baya, yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudarar Allah, su sun ɗauka Allah ma bai gane su ne masu barna ba. Sai Allah ya ce ala innahum humul mufsidun, ku saurara ku ji, Allah da suke gani kamar za su yaudare shi ba zai sani ba, ya sani. Humul mufsidun su ne mabarnata, walakin la yash'urun, su ne ba su san Allah ya gane ba. Ina fata an gane, ba wai rashin sani irin wanda yake da uzuri ba ne suke da shi. Haka na wancan na gaba na walakin la ya'lamu. An fahimta ko? Allah ya ce wa idza qila lahum aminu kama amana nas, idan aka ce da su wato ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, ana nufi masu imanin gaskiya, don ba wanda imaninsa zai yi kyau sai ya yi imani irin na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin su ne aka ce da imanin su fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, idan sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi to sun shiryu.
Wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq, idan suka kuma juya baya, to lalle suna cikin sassabawa. Fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Don haka sai aka ce da su ku yi imani, imani na gaskiya irin imanin mutane. Annas a nan ana nufi ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ba wani imani da zaka ɗauka ka auna ka samu wato cikakken abun gwaji ya auna maka imanin kamar imanin sahabbai. Su ne suka yi imanin da Allah ya yarda da su kuma ya yarda da imaninsu. Don haka duk wanda za a ce ya yi imani na gaskiya, sai a ce ya yi imani irin imanin sahabbai. Shi yasa Allah ya ce duk wanda zai zo a bayansu sai dai yi koyi da su, su ba za su yi koyi da kowa ba. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce dangane da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama: wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina taba'uhum, sai ce bi ihsan. Waɗannan wanda suka rigayi kowa a wajen imani ɗin nan na daga mutanen da suka yi hijira da waɗanda aka same su a Madina, walladhina taba'uhum, da waɗanda suka bi su, bi ihsan, sai sun kyautata a irin bin su da suka yi kafin a karɓi nasu su zama radiyallahu anhum wa radu, radiyallahu anhum wa radu an. An fahimta ko? Don haka aminu kama amana nas, ay aminu ka imani ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku yi imani irin imanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qalu, sai ka ji sun ce anu'minu kama amana sufaha, mu din ne za mu yi imani irin yadda wawaye suke yin imani? As-sufaha jam'i ne na as-safi, jam'insa ɗaya ke da ash-shahid da ash-shuhada, al-hakim da al-hukama, al-halim da al-hulama. Don haka as-safihu guda ɗaya kenan. Ma'ana as-safihu kuma shine wato da'iful idraki, qalilul fahmi, sayyi'ut tasarruf, wanda bai iya gudanar da al'amarin abin da aka bashi a gaba ba, mai ƙarancin fahimta, sannan kuma mai raunin gane abubuwa. Shine ma'anar as-safi. Da Hausa shine wawa ko? To sai suna cewa wai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wawaye ne ai. Ya za ka zo ka miƙa wuya ka yarda ka kai kanka har a kashe ka a banza? An fahimta ko? Su ne suke cewa mutane la tanfiru fil har, kar ku fita a cikin wannan tsananin zafin rana. Su ne waɗanda suke samu suna zuga mutane, suna ce da su yanzu kwa yarda ku bi su ku tafi, ku bar ƴan uwanku, ku bar iyalanku, ku bar dukiyoyinku, a je a kashe ku akan abin da ba kwa da tabbas. To sai suna gani yadda waɗannan suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, wannan akwai wauta a ciki. An fahimta ko? Irin su ne suke cewa aminu bima unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu. Da farkon safiya ku nuna kun yi imani, da yamma ku juya baya, amma ko ce za ku miƙe ɗaya ai za a cuce ku, kun zama wawaye kenan. Allah ya ce ala innahum humus sufaha, ku saurara, masu imanin gaskiya ba su ne wawaye ba, su waɗannan su ne wawaye na asali. Walakin la ya'lamun, sai dai su ba sa sani. Su wawaye ne amma su ba su ma gane su wawaye ba ne. Mutane suna musu ganin wawaye amma su ba su ma gane su wawaye ba ne. Ka san wanda ya fi kowa wauta? Idan ka san kai wawa ne, to idan ka zo wata wautar za ka yi ta wato iya daidai ruwa daidai gari. Amma idan kai baka san kai wawa ba ne, sai ka zo kai ta wauta, ana ta maka dariya, ka ɗauka wautar ce ta ba su dariya. Sun ɗauka kai ne ka burge su, ba san wautar taka ce take ba su dariya ba. Ai akwai irin wannan ko? In mutum ya zo yana shirme sai ga kana ta dariya, abin da kake dariya daban, abin da ya ɗauka yake baka dariya daban, sai ta ƙarawa, kai kuma ya zama maka ɗan wasan kwaikwayo. To wannan shine yanda suke, walakin la ya'lamu, su ba su ma gane su wawaye ba ne. An fahimta ko? Wannan shine yadda Allah yake mu'amalantar kafirai, ai munafukai, sai ba su su ta yi domin su ta ƙarawa. Shine ma'anan wa umli lahum, ya bar su su ta tafiya a cikin wannan abin ta yadda su ba za su gane ba, domin in suka gane ai za su gyara. To amma Allah ba zai taɓa barin su su gane ba. Wannan shine ƙarshen dulmuyarwa, ƙarshen ɓatarwa kenan. Allah ka raba mu da wannan. Na'am, sai mene Allah ya ce?
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم، قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Na'am.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Na'am.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Allah ya albarka. Wa idza laqul ladina amanu, idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani, qalu amanna, sai su ce mun yi imani. Wa idza khalaw ila shayatinihim, idan kuma suka keɓance tare da shaiɗanunsu, manyan shugabanninsu, qalu, sai su ce da su inna ma'akum, haƙiƙa mu muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, cewa da muka yi wa waɗancan mun yi imanin nan, ai isgili kawai muke musu da ba'a. Allahu yastahzi'u bihim, Allah ya ce Allah shine wanda zai musu isgili. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, kuma Allah zai bar su a cikin ɗimuwarsu suna ci gaba, wato a cikin ɓatarsu suna ci gaba da ɗimuwa. Ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, waɗannan su ne waɗanda suka sayi wato ɓarna da shiriya, suka ɗauki shiriya suka bayar da ita a matsayin farashi, sai suka sayo ɓarna da ɓata da kuɗin shiriyar. Fama rabihat tijaratuhum, don haka wannan ciniki nasu bai ci riba ba, wa ma kanu muhtadin, kuma ba su kasance shiryayyu ba. Zuwa nan ne inda Allah maɗaukin sarki ya gama bayani dangane da abin da suke yi. Daga nan gaba kuma zai faɗi misalin su ne. Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu, idan munafukai suka haɗu da waɗanda suka yi imani, waɗanda za a ɓoye suka ce da su wawaye ɗin nan, idan suka haɗu da su sai su ce amanna, mun yi imani. Kamar yadda wa minan nasi man yaqulu amanna, to shine a nan idan sun haɗu da masu imani ne za su ce amanna. Wa idza khalau ila shayatinihim, idan kuma suka keɓe, bi ma'ana wa idza zahabu wa intaqalu ila ru'asaihim wa khalasu ma'ahum, idan suka je suka koma wurin iyayen gidansu, ash-shayatin ana nufi ar-ru'asa was-sada, shugabanninsu, an fahimta ko? Sai su riƙa ce musu inna ma'akum, mu muna tare da ku, kar ku ga mun je wurin waɗancan, a'a, tarayyar mu daban, tarayyar mu daban da irin tarayyar mu daban da ku, tarayyar mu daban da su, tarayyar mu da su tarayya ce ta isgili, inna ma nahnu mustazi'un, ba'a muke musu da muka ce mun yi imani, amma ku da muka zo inna ma'akum, gaskiyar shine muna tare da ku ne, bi ma'ana su kafirai ne. Shi yasa Allah ya ce wato wa ma hum bi mu'minin, su ba masu imani ba ne, asalin su inna ma'akum, suna tare da waɗannan kafiran. An fahimta ko? Inna ma nahnu mustahzi'un, ay inna ma nahnu sakhiruna bi haula, waɗannan kawai muna musu izgili ne, muna yaudarar su ne, muna rudin su ne, muna cika musu iska ne, muna ɗora su ne, su kuma sai su hau, ba masu imani ba ne. An fahimta ko? Shine ma'anar wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, Allahu yastahzi'u bihim, Allah shine wanda zai musu isgili. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, kuma wato izgilin da Allah zai musu ne Allahu yaskharu bihim, kamar yadda Allah ya ce fa in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, yadda kuke mana izgili haka mu ma wata rana za mu muku izgili. To wannan na mu'minai kenan. To haka Allah madaukakin sarki shi ma zai musu. Wani irin izgili ne Allah madaukakin sarki zai musu? Shine yadda suke faɗa da gangan ɗin nan, Su ma wata rana Allah zai musu, amma na Allah ya fi muni. Abinda Allah zai musu shine sai an bari ranar kiyama. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Ranar da zaka ga mu'minai maza da mata suna tafiya tare da haske. To su munafukai idan suka gansu sai su rinka bin suna, "Mu ba tare da ku muke ba ne? Ya muka ga kuna da haske, mu ba mu da haske?" Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai a ce da su, wato sai a ce da su, yawma yaqulu lil munafiqina wal munafiqati, a'a, abin nan.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Ba khalidina fiha nan.
بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
Kai, wannan sabon Ba haka ba ne. Sake, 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 sake.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am. Na ce ka cire khalidina fiha nan.
بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Yawma la yukhzi Allahu nabiyya.
يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا.
Waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir.
يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Ci gaba.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم، نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا.
Na'am.
فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Ja mu je.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله، حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Allah ya albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ranar da zaka ga mumine maza da mata suna tafiya da hasken su a gabansu, ana ce musu albishirinku yau, bishara ku ita ce wata aljanna da za ku shiga wadda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Suna tafiya suna ce, ya Ubangiji, ka cika mana haskenmu, ka gafarta mana, lalle kai ne mai iko bisa komi. Allah ce ranar da zaka ga munafukai, ranar da zaka ga munafukai suna cewa wa waɗanda suka yi imani da suka gansu da hasken nan, sai su ce da su unzuruna naktabis min nurikum, ku jira mu mana sai mu rinka ɗosana daga hasken ku, mu rinka tafiya tare kuna haska mana wuri, saboda mu duhu muke gani.
Kila sai a ce da su, ai ba anan ake samun hasken ba, daga can suka ɗauko. Irji'u wara'akum, ku koma can baya, sai ku ɗauko, faltamisu nura, ku nemo hasken ku daga can baya. Sai su koma. Suna komawa sun je nemo haske, suna lalube a cikin duhu, faduriba bainahum bisu, sai a sako wata katanga mai tsayi a tsakaninsu da su da waɗancan. Lahu bab, wanda yake da wata ƙofa, batinuhu fihi rahma, ta cikin wannan ƙofar, ta inda muminai suke, rahama ne a ta can. Wa zahiruhu min qibalihi al'adab, ta bayansa kuma inda su kuma suke azaba ce a ciki. Ana rufewa sai a riƙa cafke su, sai a kai su cikin azaba. Wannan shine Allahu yastahzi'u bihim. Kaga yaudara yadda Allah zai rama kenan. Duk inda ka je Allah ya ce zai yi abin da ka san bai kamata a ce mutum ya yi ba, to Allah yana yin sa ne a matsayin almuqabala. Idan ka yi ne Allah ya maka. Wannan shine aljaza'u min jinsil amal. Wannan shine jaza'an wifaqa, a maka sakamakon da ya dace da abin da ka yi. Allah Maɗaukakin sarki adalcinsa shine idan ka yi mai kyau, mai kyau zai maka. Idan ka yi mai muni kuma Allah yana da ƙarfi, wallahu azizun zuntiqam. Allah ba a yin masa mummuna kuma ya zama ɗan kallo, kai ma sai ya rama. To ramawar ita ce a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce su suna istihza'i, suna isgili, sun ɗauka suna yaudarar Allah, wa huwa khadi'uhum, Allah ne mai yaudarar su. Allah Maɗaukakin sarki zai mayar musu da yaudarar su, kuma zai musu ta inda su kuma ba za su iya ramawa ba. Sannan kuma suna isgili, idan Allah ya tashi musu kuma nasa shine na ƙarshe, ba sa da mafita idan Allah ya yi. To wannan shine ma'anar Allahu yastahzi'u bihim. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda wato shi ma zai yi musu irin abin da suka yi. An gane ko? Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahu. Wani irin istihza'i ne, ai wani irin jaza'i ne na Allah akan sakamakon abin da mutum ya yi Allah ya yi masa? Shine irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ce innahum yakiduna kaida, sai me? Wa akidu kaida. Wa makaru makaran wa makarna makaran, fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, falamma asafuna intaqamna minhum. An gane ko? Fa aghraqnahum ajma'in. Idan kai kai ne sai Allah ya maka. Allah Maɗaukakin sarki baya aikata mummuna ibtida'an, kai ne zaka jawo shi kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya maka ta irin wato inda kai ka fito sai Allah ya fito maka ta inda baka yi tsammani ba. Shine ma'anar fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu, inda ba su yi tsammani ba sai Allah ya fito musu. An fahimta ko? To wannan shine yake nuna abun tsoro dangane da halin munafukai. Duk abin da za su yi, za su yi ta cin moriyarsu a yanzu, amma lokacin da Allah ya tashi yin nasa kuma, to na Allah Maɗaukakin sarki ba a iya wato fuskantarsa, ballantana a iya fito na fito da shi. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, ay wa yumhiluhum, shine ma'anan wa umli lahum. Ina ɗaga musu kafa ne, ina jan zaren ne, ina musu shigo shigo ba zurfi ne. Shine yasa zaka ga suna ta yin abin da suke yi, ba abin da ya same su a nan duniya. Wani zai ɗauka cewa abin da munafukai da kafirai suke yi, to in gaskiya ne, ya Allah ya bar su, ya suke jin daɗi, ya yi kaza? A zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal. Wannan tsammanin da suke yi din, ka bar shi ta jan su, su ta ci har sai sun ci ya kai musu wuya. Shine ma'anan wa umli lahu, shine wa yamudduhum, Allah zai ja musu tsawon kwana, ya ja musu lokaci, ya bar su su ta yi, saboda Allah yana da haƙuri. Allah baya gaggawa. In ya tashi yin gaggawa a wajen hisabi ne zai gaggawa, Allahu sari'ul hisab. Amma a nan duniya Allah zai bar su. Shine ma'anan wa yamudduhum fi tughyanihim ay fi dalalatihim, a cikin wannan batar da suke ciki. Ya'mahun, suna ɗimuwa. Ya'mahun daga al'ama. Al'ama ko zama ma'anarsa ad-dalal, ko kuma ya zama ma'anarsa wato amal qalb. Ka san ai akwai makanta ta zuciya, akwai makanta ta ido. Makanta ta zuciya ita ce mutum yana gani da gululun idonsa, wa tarahum yanzuruna ilaika walakin la yubsirun wa hum la yubsirun, amma baya gani. Saboda me? Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. To duk mutumin da baya gani da zuciyarsa sai a ce ya'mahu.
To shine ma'anan wato wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, da kuma wato abun nan wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah zai bar su a cikin batar su, su ci gaba da ɗimuwa, su ci gaba da ɗimaucewa, su ci gaba da fagabniya, sai daga baya Allah ya kama su. An gane ko? Sai Allah ya ce ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Waɗannan su ne alladhina istabdalu ad-dalalata bil huda. Ishtaraw bi mana istabdalu. Ad-dalalata bil huda shine al-iman bil kufr, al-kufru bil iman. Sun ɗauki imanin su sai suka yi cinikin kafirci da shi, sai suka miƙa imanin sai aka ba su kafirci. An fahimta? Me yasa? Saboda su munafukai ba qalu amanna ba, wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Idan suka zo suka ce waɗannan qalu amanna, ai za su ɗauki imanin ne su tafi da shi. In suka kai wa waɗancan sai su ba su imanin, sai su karɓo mai kafirci. Shine ma'anar ishtarabu dalalata bil huda. Sun ɗauki shiriyar suka bayar, sai aka ba su ɓarna a matsayin canji. Fama rabihat tijaratuhum, waɗannan wato wannan ciniki nasu bai yi riba ba, ciniki bai yi riba ba. Tun da ka ɗauki shiriya, ka ɗauki imani, ka ɗauki addini, ka miƙa don a baka ɓata, a baka ɓata, a baka kafirci, ka ba da aljanna a baka wuta. Fama rabihat tijaratuhum, wannan kasuwanci bai yi riba ba. Wa ma kanu muhtadin, kuma ba su kasance shiryayyu ba. Ad-dalala kamar da kuka sani shine alhaira da kuma aljawru anil qasd. Idan mutum ya sa gaba zai je wani wuri sai ya bata ya koma wani wuri, shine ma'anan ad-dalala. Yana zuwa alqur'ani da ma'anoni da yawa, amma duka in ka tara suna kama da juna. Yana zuwa da ma'anan kuskure, kamar yadda Allah ya ce qala ilmuha inda rabbi fi kitabillah yadhillu rabbi wala yansa, bi ma'ana la yukhti'u rabbi wala yansa, Ubangiji baya kuskure kuma baya mantuwa. Yakan zo kuma da ma'anar jahilci, kamar yadda Allah ya ce abin nan qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin, ay bi ma'ana wa ana min al-jahilin. Yakan zo kuma da ma'anar al-ghafala, wato mutum lokacin da yake rafkane bai gane abu ba. Shi jahilci daban, algafala kuma daban. An gane ko? Mutumin da bai faɗaka ba, bai riski abu ba. Da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce wajadaka dallan fahada. Ma'anansa shine fassarar wato wa in kunta min qablihi laminal ghafilin ma kunta tadri mal kitab. Wato lokacin da mutum bai riski abu ya gane ba, sai a ce shi ma yana cikin abdalala. Ha kuma yakan zo da ma'anan al-inhirafu an tariqil huda, kamar nan kenan, mutum ya kauce daga hanyar gaskiya ya koma hanyar bata, shine muke ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin. To wannan ad-dalala din shine ad-dalala irin ta kafirai, ita ce dalalal ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala allahi illa al-haqqa, la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq ولا تقولوا على الله لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. Wannan duka ma'anarsa ad-dalala bi ma'ana al-inhirafu an tariqil haqqi wal huda. An fahimta ko? To Allah ya ce wannan batar ita suka ɗauka suka siyo ta da kuɗinsu, amma kuɗin da suka biya shine farashin imaninsu suka ɗauka suka bayar. Abu kuma mafi tsada kenan a wurin ɗan adam a ce imaninsa. To wannan shine a taƙaice tafsirin waɗannan ayoyi, sai kuma fa'idojin da suke cikinsu. Fa'ida ta farko ita ce tun daga inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ard, in an ce musu kar ku rinƙa barna, wannan ya nuna cewa barna mummunar aba ce. Duk wanda zai yi barna a bayan ƙasa, to wannan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka rusa manufar kawo ɗan adam bayan ƙasa. Allah ya kawo ɗan adam ne bayan ƙasa don ya gyara ta. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku ɓata ƙasa bayan an gyara ta. Allah ya ce huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Allah ya kage halittar ku daga ƙasa kuma ya baku ƙasar, ya ce ku mulke ta domin ku gyara. To duk wanda manufarsa ita ce kawo ɓarna, To wannan yayi ɗaya daga cikin mafi munin abin da za a yi, domin munafukai ne masu haka. An fahimta ko? Shi yasa ya ce wa idza qila lahum la tufsidu. Farkon abin da za a ce wa munafukai shine ku daina barna. Wanda ya nuna munin da barna ke da shi. Barna kuma ta kowane ɓangare, barna ta addini, barna ta aƙida, barna ta ɓata ɗabi'u, barna wato ta dukiyar mutane, barna ta siyasa, barna ta ɓata tarbiyya da zamantakewa. Wannan duk yana cikin barna, kuma yana ɗaya daga cikin wato wa yas'auna fil ardi fasadan wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah baya son masu barna. Abu na biyu shine la tufsidu fil ardi da Allah ya ce kar ku rinka yin barna. Ana gaya wa su waye? Wa munafukai. Barna yana daga cikin halin munafukai. Kuma duk wanda ya zama mabarnaci yana siffantuwa, yana kusantuwa zuwa ga munafunci gwargwadon yawan barnan da yake yi. Duk wanda aikinsa shine ya riƙa ɓata abin da ke da kyau, ya riƙa rusa abin da aka gina mai amfani, ko amfani na addini ko amfani na rayuwa, wannan mutum yana sansanar halin munafunci gwargwadon yawan barnar da yake yi. Na fata an fahimta. Kowane mabarnaci, ai kowane munafuki mabarnaci ne, sai dai ba kowane mabarnaci ne ya zama munafuki ba, amma yana kan hanyarsu. Don haka kar ka yi barna. An fahimta ko? Wannan nasiha ce wato daga zuciya zuwa kunnuwar waɗanda suke da sana'ar wasan kwaikwayo da drama da fina-finai, waɗanda da yawa daga cikinsu suna ɓarna, kuma sun san ɓarna suke yi, masu kallonsu ma sun san ɓarna suke yi. Sa'ad da suka karɓi kuɗaɗe na alawus ɗin aikinsu, an ba su akan su yi ɓarna ne, amma suka karɓi wannan kuɗin kwangilar, kuma idan ana hira da su sai su ce gyara suke yi. Ba shi ne abin da ke cikin wannan ayar ba? Duk wanda ke musu nasiha bai hana su sana'arsu ba, amma yana ce da su ku daina yin barnar a ciki. Ƙalu inna ma nahnu muslihun, sai su ce gyara muke yi. Inda a ce suna da hali na nagarta, da sai su ce mun ji, za mu gyara, ko ba su gyara ba. To halin munafiki shine la tufsidu fil ardi, kar ku rinka barna a bayan ƙasa. Ƙalu, su kuma sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai gyara muke yi. Don Allah akwai ran da zai gyara? Yanzu don Allah, idan abin da ake a cikin fina-finai na raye-raye da kaɗe-kaɗe da mata da fita tsiraici da abubuwa da yawa da ake nuna wanda ke koya wa waɗansu aikin ta'addanci, da ke nuna wa mata su rinka barna a gidajen miji saboda abin da suka gani kishiya ke iya yi, da abin da suka gani na abin da ke sa waɗansu su kwaɗaitu akan aje wurin boka, wanda wasu ba su ma taɓa ganin boka ba ko a hoto, yanzu sun ga alama ashe haka boka yake. Sun ga wance ta ci nasara ko wane ya samu nasara, an mallake wane, daga baya kuma sai asiri ya tono, sai su rinka duba can ƙarshen. Shi ko mai kallon fim ɗin nan yake dubawa, ashe in an yi za a ci nasara, shi ba ruwansa in ma daga baya za ta ɓaci masa, shi ma bari ya gwada irin na wance, idan ya samu, in ya so daga baya wa takunu min ba'dihi qauman salihin. To yan fina-finai, ku ji tsoron Allah. Idan ana muku nasiha akan ku gyara, sai ku ce to mun ji, za mu gyara, ina ne kuskuren yake? Ai ba hana ku sana'ar ku ba, amma ku yi sana'a mai kyau wadda ba za ta kawo barna ba. Yanzu tsakani da Allah, daga lokacin da aka fara fina-finai a Najeriya zuwa yanzu, tsakani da Allah, akwai wani abu mummuna da za a ce sanadiyar fim an gyara yanzu an daina yi? Amma za ku iya ƙirga adadin abubuwa da aka koya munana waɗanda da ba a san su ba, yanzu aka koya munana ake yi? Za ku iya lissafin su? To amma idan an ce ku daina barna, sai su ce gyara muke, muna gyaran tarbiyya. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, idan an ce da su kar ku yi barna a bayan ƙasa, qalu inna ma nahnu muslihun, sai su ce ai mu gyara muke. Fasaran ba haka ba ne kan dan Allah? To ba haka suke faɗa ba. To wannan halin munafukai ne. Don Allah ku ji wannan nasiha, ku gyara yan fina-finai. Fa'ida ta gaba ita ce wato qalbul haqa'iqi min a'malil munafiqi.
Yin ƙoƙarin kayi mummuna kuma ka rinka nuna wa mutane hoton abu mai kyau a waje, wannan ma yana cikin halin munafukai. Wannan kuma nasiha ce ga 'yan siyasa. Mutum ya kulle a zuciyarsa, wallahi ya san abin da yake yi ba mai kyau bane, da abin da ya yi jiya ba mai kyau bane, amma ba za ka taɓa jin ɗan siyasa ya fito ya ce jiya abin da muka yi kuskure ba ne, yau za mu gyara. Sai dai ya ta ƙoƙarin gyarawa, ya ce mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, abu mai kyau muka yi. Sai ya sauka kafin ya ce abin da suka yi ba daidai ba ne. Me yasa ba za ka ce ba daidai ba tun lokacin da kake kan kujerar? Ina fata mun fahimta. Duk mutumin kirki, ka lura, a tsari na addini ana ƙoƙarin a yabe shi ne, shi kuma yana ce a'a, ba mu yi daidai ba, za mu dai ƙara. Amma duk mutumin banza yana nuna maka mummunan ma mai kyau ne, to shi zai yi mai kyau din? Ai idan baka yarda da cewa kuskure kai ba, ba yadda za ka yi ka yi mai kyau. Daga lokacin da kuka ji talakawa suna kuka akan abu kaza, sai ku fito ku ce eh, wannan mun yi kuskure. Halin da yanzu ake ciki tsakani da Allah a ƙasar nan na rashin tsaro, kowa ya sani, mutane sun dogara, suna jira gwamnati ce za ta gyara wannan matsala, saboda mutane duk yadda suka taru ba za su iya magancewa kansu matsalolin tsaro ba. Dole gwamnati ce, haƙƙinta ne. To duk inda gwamnati ta gaza, ya kamata ta zo ta fito ta ce nan mun gaza, sai ya sa mutane su yi addu'a su ce ya Allah, an gaza, gwamnatinmu ma ta gaza, Allah ka gyara mana. Amma idan mutane suka ɗauka gwamnati ta ce ta gama komi, kuma daga gobe an daina, kuma za a kama su wane, kuma duk wanda za a ce za a kama, don Allah wane ne cikin wanda aka ce a kama zuwa lokaci kaza aka kama? To amma har yanzu ba za a taɓa cewa mun ɓata, mun yi kuskure, jama'a ku gafarce mu, sai bayan mutum ya sauka kafin ya ce a gafarce shi. To yana daga cikin halin munafukai shine ka ƙi karɓar gaskiya kuma ka ce abin da kake yi din shine daidai. Ba za ka taɓa yin daidai ba. Ka lura da bambanci kenan tsakanin malami na sunna da malami na bid'a. Malami na sunna kana zuwa za ka yabe shi, zai ce a'a, ka tsaya, sai ya yi tawalu'u ya ce a'a, muna nema a mana addu'a kaza kaza. Amma malami shi kullum yana nuna cewa shine ya iya kuma komai yake yi daidai ne. To haka ne a cikin 'yan siyasa, akwai wanda yake da hankalin da idan ya san da cewa ba daidai ba ne zai amsa, zai ce mun gaza a nan. Wannan hankali ne, sai ka ji tausayinsa. Su sun ɗauka faɗar hakan zai sa a gaskata su, alhali hakan ne fi sa ake tsanan su, saboda mutum zai ji abin da suka faɗa ne ko zai ji da abin da yake gani a hotuna da abin da yake gani a reality, an kama ɗan uwansa, an kama makwabci, an kama wai, har yanzu ba su dawo ba, kuma ana cewa gwamnati tana iya abin da za ta yi. Me za ta yi? Tun yaushe ne ake cikin wannan matsala? Har yau ba a yi ba, kuma har yau ana cewa ana yi. Me ake yi? To ya kamata mu koma ga Allah, saboda idan ɗan adam bai nuna a gaban Allah ya gaza ba, Allah kuma sai ce to gaje ka yi ko za ka iya, kuma ba za ka iya ba. Dukkan mu nan da mu da gwamnati, idan gwamnati ta yi daidai mu muka ji daɗi, in ta yi kuskure mu duka muke wahala. Don haka dole a yi abin da za a sa mutane su koma ga Allah, amma ba a sa mutane su koma ga Allah sai an nuna an gaza. Ina fata mun fahimta da kyau. Rabbi inni maglubun fantasir, ya Allah ni na gaza, Allah ka taimake ni, sai Allah ya taimake mu. Ku tuna lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yaƙin Badar, ya tsaya da mutanensa, amma yana kuka, yana addu'a, yana Allah ba za mu iya ba, Allah sai ka cika mana. Ya Allah, idan ka bari aka kashe iya waɗannan mutane, to in baka so a ci gaba da bauta maka sai ka bari a kashe mu. Yana ta kaskantar da kai. Amma mutane sai dai kawai a ce ku yi addu'a, ita kuma gwamnatin ita ba za ta nuna da gaske ita ma ta gaza har a gaban Allah, har a gaban mutane ba, ba za mu iya gyarawa ba. Ina fata mun fahimta. Don haka hali na mutanen kirki shine a nuna an gaza, sai kowa ma ya ji tausayi, sai a yi addu'a ta gaskiya, sai Allah ya kawo ɗauki. Ina fata mun fahimta. Idan aka yi irin wannan na gaskiya, wallahi ko mutane ba su yi imani ba, Allah yana iya kawo musu rangwame in suka nuna wa Allah sun gaza. Lokacin da Allah ya tura Annabi Yunus zuwa mutanensa, sai suka ƙi yin imani da shi, suna kafirai. Ya ce da su idan ba ku yi imani ba, bayan kwana 3 za a halaka ku. Da ya ga ba a halaka su ba, in zahaba mughadiban, sai ya tafi ya fushi, ya ga ya wayannan mutane yaya kuma za a halaka su ba a halaka su ba, kuma ba su yi imani ba, sai ya tafi. Waɗannan mutane kuwa da suka ga da gaske ne za a halaka su, Kaga ba su riga sun yi imanin ba fa, sai suka fito kwansu da kwarkwatarsu da suka gane Allah da gaske zai kama su, suka fito da dabbobinsu da ƙananan yara, suka je bayan gari, suka dinga kuka, suna sowa, suna ya Allah kar ka kama mu, Allah mun tuba, Allah ka dawo da annabin nan naka, mun gane gaskiya ne, mu yi imani da shi. Allah ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu famata'nahum ila hin. Sai muka aiko shi ya koma zuwa ga mutanen nan sun kai 100,000 da sama da haka. Allah ce sai a lokacin ne suka yi imani. Allah ya karɓi addu'ar su tun suna ne, tun suna kafirai da suka nuna gazawa, sai suka yi imani daga baya. Famata'nahum ila hin, sai Allah ya buɗe musu kofofin alheri, sai suka ji daɗi a rayuwa. Da haka ne mu ma za mu ji daɗi a rayuwa, Allah ya kama mana sauƙi idan mun koma ga Allah. Amma mutane talakawa su koma ga Allah, shugabanni ba su koma ga Allah ba, ba zai taɓa biyan buƙata ba. Allah ya sa mu gane. Fa'ida ta gaba ita ce wato gyara da yin daidai ba daga baki ba ne. Ƙalu inna ma nahnu muslimun, ƙalu inna ma ƙalu, ba wannan ƙalu ɗin ba shine gaskiyar ba. Ka yi aiki a gani a ƙasa. Wannan ma da ziya ce ga 'yan siyasa. Mun yi kaza, mun ba da kwangilan kaza, mun yi wa ina suke? Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Duk abin da kuka yi na gaskiya ai mutane suna gani. Mutum ba sai ya zo yana tallan kansa, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, ina yake? Akwai ƙasashe da yawa da zaka je wallahi ba za ka san ma akwai gwamnati ba, sai dai a aikace kawai, ba sai an nuna a talabijin ba, ba sai mutum ya zo yana kamfen da shi ba. Wallahi ina tuna wannan fa tun 2003, zaɓen da aka yi na 2003, lokacin ina makaranta ina Madina, muna tare da wani ɗan Amerika, sai yake ganin kamfen haka na wani da yake takarar shugabanci a lokacin. Sai ji yana cewa ku zaɓe mu, za mu gyara asibiti, za mu sama muku ruwa, za mu gyara. Sai ce ha, dama ba asibiti ne, dama ba ruwa ne, dama ba hanyoyi ne, dama ba wutar lantarki ne. Shi ya ɗauka su a ƙasashen su an wuce irin wannan. In za ka yi kamfen ba da irin su za ka faɗa ba. Yaushe za ka ce za ka yi hanya ma har yanzu ba a yi ba? Ya ce ba hanya ne. To don Allah, tun da aka ba da 'yancin kan Najeriya har zuwa yau, tun daga 1960 yau sama da shekara 60, amma har yanzu a rinka mana kamfen da ruwan sha da wane ne da wutar lantarki da har yanzu ba a gama ba, to waye zai yi? Don haka ba da baki ba ne. Duk wanda za ku zaɓe shi, kar ku zaɓe shi don ya iya ce zan yi kaza. Me kai a baya shine za a zaɓe shi da shi, amma ba me za ka yi ba. Wannan an sha faɗan me za a yi ba mu ga an yi ba. Don haka ka yi wani abun tukunna sai ka ce na yi kaza a zaɓe ni. Amma duk wanda bai yi wani abu ba, kar ya zo yana gaya wa mutane zai yi kaza. Maganan zai yi, waɗanda suka fi ka iya magana sun yi a baya kuma ba su yi ba. Allah ya kyauta. Fa'ida ta gaba ita ce wato zagin sahabbai munafunci. Wa idza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. Su waye wai sufaha din? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zagi sahabi munafiki ne. Munafikai su ne masu cewa anu'minu kama amana sufaha. Kuma duk mai zagin sahabbai shine asalin wawa. Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamu. Fa'ida ta gaba ita ce wato yana ɗaya daga cikin halin munafukai shine mutum ya zama zulwa jahaini, shine double standards. Yau ka faɗi wannan, gobe ka canja ka faɗi wancan, jibi ka faɗi wannan. Duk mutum mai wannan halin shi ma halin munafunci ne. Shine inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, qalu amanna, nan ta nan a nan ka faɗi wannan, a can kuma ka faɗi wancan. Gwargwadon inda kaga zai bi maka mutanen nan da shi za su yadda sai ka faɗa. Inda za a tariyo abin da ka faɗa a da kuma sai a ji daban da yanzu abin da kake faɗa. Double standard yana cikin halin munafunci. Ka tsaya a hanya ɗaya, in ka faɗa yau gobe ma shi za ka sake faɗa. Fa'ida ta gaba ita ce istihza'i, izgili da addini kafirci, kuma halin munafukai ne. Su ne suke cewa inna ma nahnu mustahzi'un. Allah kuma ya riga ya kafirta munafukai, ya ce zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Fa'ida ta gaba ita ce wato mutum yana iya sayan bata da kuɗinsa a ce.
Ula'ika alladhina ishtarawu dalalata, duk wanda kaga ya bata shi ya sayo da kansa. Ishtarawu dalalata bil huda, mutum ya ɗauki shiriya ya sayar domin ya sayo bata da ita. Allah ka raba mu da wannan. Fa'ida ta gaba ita ce babu riba a cikin bata kwata-kwata. Fala fama rabihat tijaratuhu, duk bata da munafunci ba riba a cikinsa, saboda dole daga baya sai ka ji kunya, ko a nan duniya ko a lahira. Fa'ida ta gaba ita ce munafunci abu ne mummuna. Ka ji a ɗan ayoyin da muka karanta nan, bari ka ji wato munanan ɗabi'un munafukai guda 12 da aka faɗa. Allah ya ce su kafirai ne don sun ce amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bi mu'minin. Munafunci kafirci ne. Halin su na biyu shine suna da yaudara, don sun ce yukhadi'una Allah wallazina amanu. Halin su na biyu na uku shine suna da cutar zuciya, fi qulubihim maradun. Halin su na huɗu shine mabarnata ne, ala innahum humul mufsidun. Halin su na biyar shine maƙaryata ne, qalu inna ma nahnu muslihun, bayan kuma barna suka yi. Halin su na shida shine suna da son yabon kansu, tun abin yabo bai zo ba su za su fara kwaɗa kansu, shine suna cewa inna ma nahnu muslihun, mu masu gyara ne. Halinsu na bakwai shine su jahilai ne, walakin la ya'lamun. Halinsu na takwas shine suna da son yin isgili da mutane kuma su yi isgili da Allah, inna ma nahnu mustahzi'un. Halinsu na tara shine suna da son zage-zage, suna cewa waɗansu anu'minu kama amana sufaha, su ce wa mutanen kirki wawaye. Halinsu na 10 shine suna da zulwa jahaini, shine double standards, qalu amanna qalu inna ma'akum. Halinsu na 11 shine at-tughyan, suna da son shishigi da wuce gona da iri, shine mujawazatul had. Sannan halinsu na 12 shine al'ama, wa Allah maɗaukin sarki ce wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, shine su makafi ne na zuciya ko da suna gani da idonsu. Waɗannan munanan ɗabi'u a iya wannan ayoyin kaɗai, wanda ya nuna maka cewa munafunci mummunar ɗabi'a ne. Allah ka raba mu da munafunci. Akwai fa'ida ta 13, amma sai lokaci yayi, wata rana za mu faɗa, shine maganar da suke cewa inna ma nahnu muslihun, muna so mu gyara ne. Waɗansu malamai suka ce wai muna so mu haɗa tsakanin addinin musulunci ne da addinin waɗannan, shi yasa muke ta nan amanna, ta can inna ma'akum, wai ana so a haɗa wannan, sai wani lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.